Kuma ku yi kuwa, ku yi wasu muryoyi saboda dai ku rinjaye shi, alhali ku abin ba zai yiwu ba. Wannan Alkur'ani ba abin da zai rinjaye shi. An ce wata rana Al-Aswad ibn Shariq da shi abin nan Abu Sufyan ibn Harb da kuma Abu Jahal Amr ibn Hisham, sun Annabi sallallahu alaihi wasallama duk dare yana karatun Ƙur'ani har gari ya waye, yana sallah. A cikin karatun nan kowane ɗaya a cikinsu sai tashi daga inda yake zo ya ɓuya a wani wuri kusa da gidan Annabi ya saurari karatu. Sun zo a daren farko, kowa ya zauna inda ya samu, sun saurari karatu. Da alfijir ya keto sun tashi sun koma. A hanya sai suka gamu. Daga ina? A'a, daga ina? Wannan ya ce ai na je na saurari abin da mutumin nan yake faɗa. Wannan to ni ma ai hakan na tafi. A'a, wannan abu kar ku yi. Sun fa ga juna. Yanzu ƙananan mutanen ku, mabiyanku, idan sun gan ku sai su ce ashe ku kanku ma kuna son wannan abu, sai su zo su ma su shiga a ciki saboda kar wani ya dawo. Suka ce to washe gari ma da dare ya yi, Abu Jahal shi ma ya zo, Abu Sufyan shi ma ya zo, shi bin Shuraiq shi ma ya zo. Suka je suka suna sauraro. A'a, aka tashi koma aka sadu. Yaya abun? Ba jiya mun ce kar wani ya zo ba? Za to kai ma ba ka zo ba. To shikenan aka mai da abun haka aka koma. Suka ce aka mata fa mu yi hankali, wannan abu idan ƙananan mu suka gan shi sai su ce abun gaskiya ne fa, su zo su bi shi. Dare na uku sun zo sun saurara, da suka koma suka gamu a hanya suka ce to wannan abun muna gani da hankalinmu zai zo ya rinjaye mu, ya rinjaye mutanenmu, don Allah nan gaba kar wani ya zo, mu koma kowa ya zauna a gidansu. Shikenan suka koma suka je suka zauna a gida. Washe gari da suka koma gidajensu, da gari ya waye, shi Laswad sai tashi ya je wurin Abu Sufyan, yake Abu Sufyan, don Allah wannan abu da kaji wurin wannan mutum, me ra'ayinka game da shi? Yace gaskiya wallahi abin ya bani mamaki. Wani abu yana faɗa hakika na sani kuma sarai na san shi gaskiya ne. Wasu abubuwa yana faɗa wallahi ban taɓa jin su ba, ban san su ba, amma yana faɗin wasu abubuwa ni ban sani ba, amma dai wani kam na sani. Ya ce to na ji. Sai tashi ya je wajen Abu Jahil. Abu Jahal ya same shi ya ce masa ya Aba Hanzala, yanzu kaji abin da ake, kaji dai abin da wannan mutum yana faɗa jiya, kwanan nan duk kana jinsa. Ya ce to me ra'ayinka kan wannan? Ya ce masa kai, in ga maka maganar wato a fili, kar yi kwana kwana da kai, in ga maka ainihin gaskiya. Mu da Banu Abdu Manaf, wato mu da dangin Annabi da gidansu, mun yi gasar samun shugabanci cikin jama'ar Laraba, cikin jama'a, cikin Laraba duk gaba ɗaya. Sun ciyar da abinci, mun ciyar. Sun hawar da mutane akan dabbobi, wato sun kyauta da dabbobi ga mutane, mutane sun hausu, mu ma mun yi. Ya ji ko? Sannan kuma bayan wannan sun bayar kyauta, sun yi kyauta ga mutane, mu ma mun yi kyauta. Muna cikin wannan kusan mu zama mu da su kunnen doki daidai wa daida. Sai gashi sun ce wai da wani ne, wani annabi ya fito da gare mu, wahayin sama yana zuwa gare shi. To don Allah yanzu mun bi su kan wannan, yaushe za mu zama daidai? Yake masa abin da ya hana mu kenan, ba wai wani abu daban ba. Abin da ya hana mu wannan batun karatu da kaji ka bari, wannan shine ainihin gaskiya. Ba za mu yi imani da shi ba, za mu bi shi ba, za mu yarda ba, balle mutanen shi su wuce gaban mu. To kaji fa, ma'ana dai su Abu Jahal sun san gaskiya amma ba sa so. Yawwa. Ai bismillah.
وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahda, idan ka ambaci Allah Ubangijinka shi kadai, wato kana karatu, kana karatu, ana sauraron ka, duk lokacin da ka zo ka ce la ilaha illallahu, to a nan fa masifan za ta tashi, nan ne ba za a yarda ba. Duk lokacin da ka ambaci Ubangijinka a cikin karatunka na Ƙur'ani, wallau, sai ka ga su ba da, wato su juya baya, wallau ala adbarihim nufura, sai ka gansu su juya baya, suna masu gudu su nisance ka, suna masu ƙin abin da kana faɗa. Wa iza zukira Allah wahdahu shma'azzat قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. Haka lamarin yake. Wato idan an ambaci gumaka, idan an ambaci gumaka suna jin daɗi, in ambaci wani abu banda Allah, ko ma ana yabon mutane, ko ma annabi kansa a yabe shi, ba su damu ba, a yabi sahabansa ba su, amma duk lokacin da aka je aka taɓo cewa Allah shine abun bautawa da gaskiya, gumaka dukansu ƙarya ne, to a nan fa shine fitinan za ta tashi. Wa iza zukira Allah wahdahu اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة، واشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر. Wa idza zukira allazina min dunihi, idan an ɓaci wasu wani, idan an faɗi wani abu daban banda Allah, banda kaɗaita shi, banda tauhidi, aha, fa idza bihim, sai ka gansu suna farin ciki. Kuma yana daga cikin al'adarsu a wani wuri kuma, innahum idza qila lahum la ilaha illa Allah, kaga sai su nuna girman kan faɗinta, ba sa so su faɗe ta.
نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى.
Nahnu a'lamu bima yastami'una bihi.
إذ يستمعون.
Nahnu a'lamu bima yastami'una bihi idh yastami'una ilayk. Mu mun fi kowa sanin abin da suke jinka da shi lokacin da sun taru suna jinka ɗin nan, abin da ya sa su su haɗu su taru su ji ka su saurari abin da kake faɗa ɗin nan, mun sani. Ba abin da ya kawo su haka sai izgilanci da ba'a da kuma wasa da Alkur'ani da wasa da kai da kuma wasa da Ubangiji wanda ya halicce su.
إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Haka nan yayin da suna, wato lokacin da suna sauraren ka ɗin ma mun san dalilin da yasa suna sauraron ka lokacin da sun kaɗaita kuwa, abubuwan da suke faɗa duka muna ji. Cikin abin da suke faɗa shine cewa
إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Azzalumai daga cikinsu abin da suke faɗa lokacin da ana munajati, lokacin da aka keɓanta, lokacin da sun gamu a gaba gare ka suna sauraren karatun da kake yi ma abin da suke faɗa ko kuma niyyar da ta kawo su su saurari Alkur'ani ma mun santa. Lokacin da sun keɓe, abin da suke faɗa azzalumai cikinsu abin da suke faɗa shi ma mun sani. Me suke cewa? In tattabi'una illa rajulan mashura. Wanda kuke bi ba komai ba ne sai dai mutum ne sihirtacce shi annabi. Kaga an ce majnunun, an ce mahaukaci ne, an ce kahinun, an ce boka ne, an ce sha'irun, an ce mawaƙi ne, ko ba haka ba? To duk waɗannan kalmomi sun faɗa, an ce shi mahaukaci ne, an ce shi sihirtacce ne, an ce shi mawaƙi ne, an ce shi boka ne, duka ko ba komai ba. Shi annabi dai rasulullahi ne, kuma abin da yake karanta in huwa illa zikrun lil alamin, Qur'ani zance ne na Allah Ubangiji, ba abin da ya hada shi da wa'annan abubuwa duka. Allah ya barranta shi daga wa'annan tuhumomi da suka shirya ma kansu. Wa'annan tuhumomin da su suke faɗa su suka ɓad da su daga tafarki madaidaici.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Kaga yadda suka buga maka misalai, wani ya ce mahaukaci ne, wani ya ce ai mawaki ne, wani ce a'a boka ne, Wani ce a'a, an yi masa sihiri ne, bai san ma abin da yake faɗa ba. Duk dai wayannan abubuwa suke faɗin su, ko da gaske ko ba da gaske ba, fadallu, saboda haka sun ɓata, sun ɓata kuma sun ɓadda hanya. Fala yastati'una
سبيلا.
Ba za su samu ikon bin tafarki madaidaici ba, ko kuma daman bin tafarki madaidaici ba.
وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Wa qalu, kuma suka ce, a idza kunna izaman, shin idan mun mutu an binne mu ƙasa mun zama ƙasusuwa, rufatan, sannan kuma izaman wa rufatan, kuma kasance wato duwatsu ne dandakakku waɗanda sun narke cikin ƙasa, su kansu sun zama turɓaya ko kuma sun zama ƙura, yaya?
إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Shin bayan mun zama ƙasa za a zo a sake halittarmu halitta sabuwa, mu tashi mu zama kamar zamanmu na duniya? Ya haka ɗin ya zai yiwu?
قل كونوا حجارة أو حديدا.
Allah Ubangiji ya ce to kul, ka ce musu, kunu hijaratan, ku kasance wajen wato ƙarfinku, bushewarku, rashin ranku kamar duwatsu ko kuma kamar ƙarafe.
أو خلقا مما يكبر في صدوركم.
Ko kuma wata halitta daban wadda tana da girma a cikin ranku, ku kasance ita kamar mutuwa kanta, ko ku ne mutuwa za ku dawo, balle wani abu daban, ko kuma sammai da ƙasa ga baki ɗaya, in shi su ne suna da girma a wurinku, to za ku dawo. A taƙaice dai duk wanda girman shi ta kai sama ko kuma ƙarancin shi ta sama ƙwaya ɗaya, zarra ɗaya na ƙasa, to duka dai in Allah ya so za a dawo da shi a wancan ranar, a gaya musu.
فسيقولون من يعيدنا.
Su za su ce maka in ka gaya musu wannan, shin to wane ne zai dawo da mu?
قل الذي فطركم أول مرة.
Ai wanda zai dawo da ku shine wanda ya halicce ku karon farko, wanda da babu, yanzu dai gashi kuna da jiki ne, zai mutu a dawo da shi. To da lokacin da kuma gaba ɗaya babu, babu ɗin ma an halicce ku, to wanda ya halicce ku daga babu shi zai dawo da ku daga samuwar wadda kuke cikin ta ɗin nan, wa huwa ahwanu alaihi, kuma wannan ɗin ya fi sauƙi gare shi.
فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه.
Fasayunghiduna ilayka ru'u, za su yi haka haka. Naqdu shine ka daga kai sama haka, ba kamar haka naƙi ba, a'a, su yi haka haka na mamaki da girmamawa ko kuma na ba'a da izgilanci. Kai, lalle wannan mutum yana faɗin abubuwa na mamaki. Aha, ana mamakinsa. Fasayunghiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu. Za su kada kai su ce maka to yaushe ne wannan zai faru, yaushe ne kiyama za ta tashi?
قل عسى أن يكون قريبا.
Qul, ka ce musu, asa an yakuna qariban, yiwuwa ne abin kusa ne. Ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Kai ka ce ranar da za su ga kiyama kamar dai wato abu ne wanda yake na yamma ko kuma dai safiya kai. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Lamarin mu haka Allah Ubangiji yana faɗa, saboda haka babu mamaki.
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Za a tada ku ranar da Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana kiranku. Yauma